Kun ga waɗannan 12. Sai nau'i na huɗu daga cikin dabbobi da aka hana da abin tota, kullu zinabin minas siba, dukkanin dabbobi waɗanda suke masu zaga daga cikin asiba, dabbobi masu dagi. Mun san dabbobi masu dagi ko? Muna da su daji ko muna da su gida, irin su kare, irin su Musa, ita ce kyanwa ko? Na Kano ya ce mage. To waɗannan suna da dagi. In ka je daji kuma ga sunan su zaki, su damisa, su kyarkeci, su kura da makamantansu. Ko ba haka yake ba? Wa kullu zi miqlabin min at-tuyur, da dukkanin masu wannan bakin da ake sakwata da shi a cinama daga cikin tsuntsaye, masu wannan bakin wanda ake sassaƙan nama da shi, wanda suke farauta da shi daga cikin tsuntsaye, waɗanda suna da mikhlab cikin tsuntsaye, su ma haram ne a ci namansu. To in ko mun ce haka, ashe za ka ga dabbobi ne masu yawa. Amma dai bari mu ji hujja, asalin hujjar inda ta samu asali. Muna da hadisi daga Abu Huraira, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, wanda Imamu Muslim ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 1933. Abu Huraira na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kullu zinabin minas siba'i fa akluhu haramun. Dukkanin ma'abuci zaga, zinabin ma'abuci haƙuran nan da ake kira zaga, canines, minas siba'i, daga cikin dabbobi masu dagi, ya ce fa akluhu haramun, cin wannan dabbar haram ne. To kamin mu je ga tsuntsaye, an gane? In mun tsayo ga wannan hadisin sai mu lissafa. Ashe kenan cin zaki haram ne ko? Saboda zaki yana da zaga, waɗannan haƙuran waɗanda suke kashe dabba da su, an gane? Su kame dabba su sa su fasa namanta da waɗannan haƙuran, su ake kira na kullu zinabin, dukkanin dabba ma'abuciya zaga, minas siba'i, na daga cikin masu dagi. Mun san masu dagi ko? Kaga a nan in za mu lissafa ga dabbobin dawa, zaki ya shigo ko? Sannan kura ta shigo, sannan damisa ta shigo, sannan kyarkeci ya shigo, dila ya shigo, sannan akwai karen biki suka ce mai ko? Shi ma ya shigo. Ga sunan da dama. To sai dai cikinsu akwai waɗanda shari'a ke cirewa ta ce to amma ta yafi a ci kaza. Za mu zo mu ji su. Cikin dabbobin gida kuma kaga kare ya shigo, ko ba haka ba? Banda kare sai mi? Kaga kyanwa, mage, ko mun a nan Sakkwato mu ce Musa, mu da mun ka iya Hausa. Kaga Hausa suna cewa Musa. Kaga sauran gwarawan Najeriya wasu su ce mage, wasu su ce kyanwa, wasu su ce kuliya ko? Ga sunaye nan dai daban-daban. To shi sunan Hausa Musa. To kaga ita ma ta shigo. An fahimta? Sannan ina kai da burgu? Ina kai da burgu? To duk dabbar da ya zamanta ya haramta a ci, to ya haramta a sayar. Da haka in ka buge burgu ba sayarwa za ka yi ba, ka buge kawai a je a watsar. An gane? Amma in ka sayar kai ma ka ci naman. Kai ma ka ci naman. Abinda duk aka haramta a ci nama ne, to ya haramta a je a sayar da shi. Ina fatar an fahimta. Sannan ina kuka yi da biri?
Ina kuka yi da biri? Shi ma biri yana da dwagi, kuma yana da wannan zagar. Shi ma biri haram ne. Ina fata an fahimta. Muna nan ta ga fatawoyin malamai. Za ku ji abin da malamai suka faɗi. Malaman lajina ne, malamai kai tun talin talin ma malaman farko. Za mu ɗauki dabba kaza ga abin da malamai suka ce kanta, dabba kaza ga abin da malamai suka ce game da ita. Za ku ci wannan. Don haka burgu mene ne? Haram ne ko? Ya kana suke kiran burgu? Gafiya ko? To kun ga su gwarawa suna cewa gafiya, ko ba gwarawa ba ne? Duk wanda dawo ya ce mishi fura ya ci, kuma wannan daman ma ya ce fura, ina ya ga Hausa? Kun ga akwai Hausa bakwai suka ce ko? Akwai banza bakwai, to akwai uwar Hausa ita ce Sakkwato ko? Don haka sun manci akwai uwar Hausa bakwan, ita ce Sakkwato gaba ɗaya, ita ce ra'as. So sai ku ta lissafa dabbobi a haka. Idan ka ga dabba tana da dagi, sa'annan kuma tana da waɗannan haƙuran da ake kira zaga, kuma tana amfani da su ta keta nama, an gane? To wannan dabbar ita ma tana cikin zunabin minasiba, don haka haramun ce. Annabi ya ce kullu zinabin minasiba'i fa akluhu haramun. Ina fatar an fahimta. Haka ma hadisi ya zo a Sahihu Muslim, hadisi na 1934. Sa'annan ya zo a Sunanu Abi Dawud, hadisi na 3785, daga Abdullahi bin Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu yadda. Abdullahi da Abbas yana cewa na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli zinabin minas siba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga cin dukkanin ma'abuciya zaga daga cikin dabbobi masu dagi. Ma dabba na da dagi, to kowace iri ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin namanta, matsawar dai tana da zaga, zaga wadda take amfani da ita take ci nama. Wa an kulli zi mikhlabin min at-tayr, da kuma dukkanin ma'abuci mikhlab, wannan bakin wanda take yagan nama da shi daga cikin tsuntsaye. Dukkanin wani tsuntsu da ke da wannan bakin da aka iya kitan nama da shi, an gane? Daga cikin tsuntsaye, to wannan tsuntsun shi ma haram ne a ci naman shi. Kaga aguliya yana ciki ko? Wanda na tabbata mutanenmu ba su ce agulu, amma kuma sun kame, sun buge, sun yanke, sun sayan ma masu ci ko? Don shi na wanda duk ya rayu can da yana ganin agulu na yawo ko ina cikin gari, amma yanzu duka an canyi. Wanda ya tafi irin ƙasashen kudu, da ya ga an kawo mishi katon nama wanda ya wuce na kaza, za ka ga zira'o'in sun wuce kaza. To kasancewa kaza sama ce, mun san kaza sama ko? Kun ga ugulu kenan, ungulu, to haramun ne cin nama ne. Haka ma maiki, haka ma shirwa ko shahu da makamantansu. Amma su kajinmu suna sa bakinsu su faffasa su ci nama, su kashe wasu dabbobi su yi farauta. So dukkanin masu baki wanda suke sawa su yi farautar wata dabba da shi su kashe su ci, to waɗannan haramun ne a ci su. Kullu zi mikhlabin min at-tuyur. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka Imamun Nawawi a littafin Al-Majmu'u Sharhul Muhazzab, babban littafi ne wanda ba zai kasa mujalladi kusan 30 ba, volume ɗaiɗai har volume 30. Imamun Nawawi ya yi ƙoƙari cike shi sosai a ainihin mujallar na 9 shafi na 8.
Ciki ya kawo cewa har da kyanwa wannan musa ita ma ta shigo cikin wannan layin. An gane wannan? Sai kuma abin da ya shahi biri. Ibn Qudama ya kawo fatawa a littafin Al-Mughni, juz'i na 13, shafi na 320, cewa shi ma biri ya shigo cikin wannan layin. Yake cewa wala yubahu akalul qirdi, naman biri bai halatta a ci shi. Yace wa karihahu Ibnu Umara wa Ata'un wa Mujahid wa Makahulun. Yace haka ma waɗannan malaman, Abdullahi ɗan Umar, Ata'u bin Yasar, Mujahid da kuma Makahul, wal Hasan da kuma Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, dukkaninsu sun haramta. Sai an kai amfani da kalmar kariha. To ga magabatan farko in sun ce kariha suna nufin haramun. To dukkaninsu su ma ba su ganin halaccin cin naman biri. Kun ga yanzu akwai masu ganin halaccin cin birin ko? Ba biri ba. Yadda abin ya lalace, shugaban masu fatawa na Egypt da ya kurɓi ruwan turanci, harkar Yahudawa ta shiga kai shi, fatawa ya yi ba da jimawa ba ma, ya ce ya halatta mutane su riƙa yankan karnai ma suna ci, sannan kuma su riƙa yankan jakuna suna ci, musulunci bai haramta ba. Da kun gana samun irin waɗannan malaman waɗanda sun sha turanci har sun gaji, sun sha tunani irin na Yahudawa, su suna halatta irin waɗannan dabbobin. To amma dai magabatanmu na gari su kam su nemi na fatawa cewa waɗannan dabbobi haramun ne a ci namansu. Kuma walam yujizu bai abu, waɗannan malaman ba su halatta sayar da biri ba, su suna ganin duk da sayar da shi ma haramun ne. Ibn Qudama ya ce qala Ibn Abdul Bari, ya ce Ibn Abdul Bari Annamari ya ce la a'lamu bayna ulama'il muslimina khilafan anna al-qirada la yu'kalu wa la yajuzu bai'uhu. Yace shi bai san saɓani ba tsakanin malamai cewa birai da ba a cin naman su, sannan ko bai halatta a sayar da su kwata-kwata, ba a sayar da su, sa'annan ba a cin naman su. Duk da yake wasu malamai sun ce akwai rangwamen sayar da su, sai dai ba ga mai ci ba, ga wanda ke wani amfani da su, saboda akwai birai waɗanda ake amfani da su wajen gadi ko da wasu aikace-aikace, suna taimaka ma ɗan adam. Amma in dai a ci naman su ne, to haram ne a ci naman su. An gane? Li'annahu sab'un, domin yana daga cikin dabbobi masu dagi, yana cikin dabbobi masu dagi, sannan kuma yana da waɗannan haƙoran zaga ƙiƙa ko yana da waɗannan fiƙa ɗin zaga, yana da su waɗanda da su suke kiken nama. To bisa ga wannan malamai suka bayar da fatawar cewa biri haramun ne a ci naman shi. Wasu malamai suka ce ma saboda kamar shi da ɗan adam, ita kanta ya kamata a girmama ɗan adam, ya zan ba sai an ci naman shi ba ko? To sai dai daga ciki akwai dabbar da ake kira azzabu, zabu'u, azzabu ita ake kira kura. Azzabu ba kura ce wannan ba, kyarkeci ne, yana da kama da kura, yana da kama da kare. Azzabu kyarkeci. Amma azzabu ita ce kura wannan wadda muka sani, wadda muke gani ana shigowa da ita gari ana wasa da ita ko? To ita muna da hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Ibnu Abi Ammar. Ibnu Abi Ammar ya ce qultu li Jabirin, na ce ma Jabir bin Abdullahi al-Ansari, azzabu saidun hiya, sai ita kura abin farauta ce, ana cin naman ta kenan? Domin wata kinaya ce ta cewa ana cin naman abu ko ba a cin naman shi. Idan aka ce mishi saidun, abin farauta, To ya nuna ana cin naman shi, domin ba a cin naman shi da ba a farautar shi ko? Ƙala na'am, ya ce eh, ana cin naman kura. Qultu, sai ni ce, ƙala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin manzon Allah ya faɗi wannan? Ƙala na'am, ya ce eh, manzon Allah ya faɗi. Wannan hadisin kuma Imamu Ahmad ya zo da shi a littafin Al-Musnad, sannan yana cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 3801, sannan yana cikin Sunan Al-Mujtaba na Imamun Nasa'i, yana cikin Aljami na Imamu Tirmizi, hadisi na 851. Ibn Majah kuma ya zo da shi a Sunan, hadisi na 3236. Ibn Hibban a Sahih, hadisi na 1068. Sannan a cikin Al'ilal, Imamu Tirmizi ya ambata cewa tabbas Imamu Bukhari ya ga wannan hadisin kuma ya ingantar da hadisin, wanda a littafin Al'um Imamu Shafi'i yake faɗi a cikin littafin Al'um, juz'i na 2, shafi na 249. Imamu Shafi'i yake cewa mu gare mu naman kura ma hukuncin shi ba abu ne ɓoyayye ba a garin Makka, ya sa ana sayar da shi. Waluhumu daba, ya ce tuba'u inda na bi Makka, ya ce ana sayar da shi ko ina a garin Makka. Yace baina Safa wal Marwa, ya ce ma kasuwar da ake sayar da naman kura tana tsakanin dutsen Safa da dutsen Marwa. Yace la ahfazu min an ahadin min ashabina khilafan fi ihlaliha. Yace kuma game da halaccin naman kura, ya ce cikin jama'a mu, cikin malaman mu, ya ce ban taba ganin wanda ya saɓani ba. Duka malamai su yanke hukuncin cewa ana iya sayar da naman kura. Don haka naman kura halal ne kenan. Cikin masu dagi ko masu wannan fiƙa ɗin, kura ta halatta. An gane? Kura ta halatta. Don me? Don manzon Allah ya cire ta, ya ce banda ita. Sai kuma abin da ya shafi kada, wadda ita ma tana da dagi kuma tana da wannan zaga, tana da fiƙa ko? To ita ƙaƙa, to ita malamai su yi saɓani. Wasu malamai sun sa ta cikin dabbobin ruwa, sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa tahuru ma'uhu wal hillu maitatuhu, cewa shi teku ruwa ne masu tsalki ne, kuma dabbobin da ke rayuwa cikin teku in su yi musu sai halal ne. Wasu malamai suka ce to kada cikin ruwa take. Wasu malamai suka ce a'a, ba ta cikin dabbobin ruwa ko ba ta cikin dabbobin tudu. Suka ce tana tsaka-tsaki, domin tana rayuwa cikin ruwa kuma tana rayuwa a saman tudu, ko ina tana rayuwa. Kenan ba ta cikin dabbobin ruwa waɗanda suke ainihin tataccen dabbobin ruwa. Haka take kamar kwaɗo ko? Kwaɗo yana rayuwa cikin ruwa, yana kuma rayuwa ina? Saman tudu. Don haka ɓangaren malamai suka ce tun da haka ne bai halatta, bai kamata a yi ma kada hukuncin dabbobin ruwa ba. Da haka waɗannan malaman suka ce kada za a yi mata hukunci cikin dabbobi masu fiƙa da kuma dagi, don haka kada haramun ce. Kwamitin lajina su kuma da suka zauna suka yi dai iya bincikensu, sai suka ɗauki kada cikin dabbobin ruwa, suka ce halalci. Ina fatar an fahimta. To amma tare da haka kuma an samu malaman da suka kauce musu, ba su yadda da wannan hukuncin ba. Uthaymin ya yi hukunce-hukunce da dama. Mafi yawan hukunce-hukunce ne yana nuna halaccin cin naman kada. Amma dai akwai inda ya yi nuni da cewa naman kada ba halal ba ne, saboda ba dabbar ruwa ba ce tsantsa, tana rayuwa cikin ruwa, tana rayuwa kuma saman tudu. Ina fata an fahimta. Sa'an nan akwai damo. Damo yana da fiƙa, waɗannan haƙuran. To in ma yana da, to zai hakoma annabi ya keɓe shi kenan, saboda an ci damo cikin akwashe annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma Annabi aka kama kyauta, Annabi ya ce shi bai iya ci, amma kuma ya ban masahabbai ne suka ci. Abdullahi da Abbas yake karantar da mu, ukila dabbu ala ma'idati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an ci damo a cikin akushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah na gani, har aka ce, ya Rasulullahi, gashi ya soyu haka, ba za ka ci ba? Ya ce a ce shi yana kyamashi saboda babu shi garin su, garin Makka babu damo, da haka bai saba da ci ba, bai iya ci, amma ko bai hana masu ci su ci ba. Ita kuma sunna ce, ya Annabi ya ga an yi abu bai yi musu ba, wannan abin ya shigo cikin sunna ko? Da haka kun ga hadisi ya tabbatar da kina ana cin damu. Hadisi na 947 a Sahihu Muslim, 7358 a cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi ne muttafaqun alayhi. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu kenan ana iya cin naman damo. Ina fatar an fahimta. To akwai dabbobi da dama waɗanda za ka yi ma hukunci ta wannan ɓangaren. Idan ka kalle su kaga suna da ɗaya daga cikin wannan siffofin. In tsuntsaye ne, kaga suna da wannan bakin da suke farauta da shi. In ko ba su cikin tsuntsaye, ka gane su suna da dagi, sannan kuma suna da waɗannan fiƙa, waɗannan zagaɗin, wayannan haƙuran. To da ka gansu ba a ci in dai ba kura ba ce. Sai kuma abin da ya zo kan bayani akan kada, wanda in ka fi gamsuwa da malaman da suka ce ana ci shi kenan, in ka fi gamsuwa da malaman da ke ganin ba a ci shi kenan. Ina fata an fahimta. Daga ƙarshe zomo fa yana da dagi? Eh, ko bincika. Sannan yana da waɗannan haƙuran fiƙa, yana da su? Ku bincika. To ko dai yana cikinsu ko bai ciki, ka tabbata Annabi ya halatta cin naman damo. Ya halatta mi? Cin naman damo. Kenan in ma yana cikin list na waɗannan dabbobin, to Annabi ya ce ban da kura ko ban da damo. Su ko suna da wannan siffar, ya halatta a ci namansu. Ina fatar an fahimci wannan.